Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da ɗaya tashar kuma tamu mai suna yadda ake gyaran waya da flashing. Sau da dama mutane sukan daburburce yayin da aka yi banning ɗin WhatsApp ɗinsu. Sukan turo mana saƙonni da dama su ce sun tura saƙo an yi banning ɗinsu, amma har yanzu ba a gyara musu WhatsApp ɗinsu ba. Don Allah, wanne turanci ne ko wanne bayani ne ko wanne abu ne ya kamata a ce sun rubuta don su ga sun WhatsApp ta karɓi bayanansu kuma ta yi accepting, ta gyara musu WhatsApp ɗinsu? Sau da dama mutane za su shigo nan guri kamar yadda kuke gani, za su sa code ɗinsu na ƙasarsu, za su sa nambar wayar, za su sa email ɗinsu, za su sake yin confirming na email ɗinsu, sannan kuma za su zaɓi irin model ɗin wayar da suke amfani da ita, Android ce ko iPhone ko desktop ce, ma'ana kwamfuta ce, ko iSoft ko other. Bayan sun zaɓa, za kuma su zo to a nan wajen "Please enter your message below" ɗin nan, a nan yawanci akan samu matsala. Sai kuma nan gurin zaɓen nan, don wasu ma ba sa zaɓen su. Ga nan aka ce "How do you use WhatsApp?" Da me kake yin amfani da WhatsApp ɗin? Kaga wasu kurin da sun shigo ba sa yin la'akari da waɗannan zaɓuɓɓukan guda biyar. Idan Android kake da shi, to za ka dawo da shi ne nan kan Android. Idan iPhone kake amfani da ita, to za ka dawo da ita kan iPhone ɗin nan ne. Idan kuma ya kasance kwamfuta ce, laptop ce ko desktop, to za ka dawo da ita kan nan. Idan kuma iPhone ce, ita ma za ka dawo da ita nan. To gashi nan, idan ka zaɓi nan, idan Android ce, to za ka bar ta akan Android. To yawanci mutane ba sa wannan zaɓen, sai kurin su yo ƙasa su ce za su rubuta bayanan kokensu ga WhatsApp don su warware musu matsalar su na banning ɗin da aka yi musu na WhatsApp. To yayin da suka zo nan ɗin ma, mafi akasari mutane ba su san abubuwa ta a ce sun rubuta wa WhatsApp ba. To da dama mutum za ka ga ya yi dogon rubutu, wannan dogon rubutun kuma yakan kawo matsala sosai da sosai, domin ba sa son dogon rubutu, komai suna son ne a yi masu shi a abbreviation, ma'ana summarizing, amma kuma mai cikakkiyar ma'ana wanda ya ƙunshi abubuwan matsalar da WhatsApp ɗinka take fama da shi. To da yayin da suka zo nan, sai su rasa me za su rubuta, ko kuma in sun rubuta su ga sun tura amma kwana da kwanaki ba reply, babu wata amsa kyakkyawa, sakamakon sanin ba su san yadda za su yi tura saƙon cikin yadda ya kamata ba zuwa ga WhatsApp don su warware masu matsalar ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, ku biyo mu cikin wannan bidiyo gadan-gadan don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine insha Allahumma rabbi yanda za ka tura wa WhatsApp ƙorafinka idan sun yi banning ɗin WhatsApp ɗinka, su warware ma matsalarka ba tare da wani ɓata lokaci ba. To da farko, idan kana so za ka tura, wace hanya ya kamata ka bi domin ka tura wa ita WhatsApp wannan koke naka na banning ɗin WhatsApp ɗinka da suka yi ma? To da farko za ka nemi dukkanin wata browser da ya kasance a wayarka kana amfani da ita. Idan Google ne ko Google Chrome ne ko ma menene, to za ka shiga ciki. Kamar ni yanzu zan yi amfani da Chrome, zan shiga kamar haka. To yayin da ka shigo cikin Chrome ɗinka kamar haka, ta buɗe maka, sai ka taɓa nan wajen. To bayan ka taɓa nan wajen, sai ka rubuta WhatsApp. Yawwa, kamar yadda kuke gani ɗin nan, za ka rubuta WhatsApp support. To yayin da ka rubuta WhatsApp support ɗin nan, sai ka taɓa kibiya ka shiga. To kana shigowa nan, ba direct za ka shiga zuwa wajen WhatsApp support ɗin nan ba, a'a, wannan zaɓin na farko, contact WhatsApp, shi za ka taɓa ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan za ta baka zaɓuɓɓuka. To wannan na farkon gashi da aka ce contact us, to shi za ka taɓa ka shiga. To da ta tashi za ta buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan shine contact WhatsApp.
To sai da ka yo haka, sai ka janyo sama. Da ka janyo sama, suka ce "Please provide the phone number you use for your WhatsApp account." To a nan gurin zaɓin nan na farko gashi nan, shi za ka taɓa yanda aka sa US ɗin nan, sai ka zaɓi code ɗin ƙasarka, ma'ana ka sanya code ɗin ƙasarka. Idan kai ɗan Najeriya ne, za ka sa 234 ne. Gashi nan dai za ka zaɓi ƙasar da ka taɓa, ga ƙasashe nan iri daban-daban, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To kamar ni nan da ike Najeriya ce. To gashi na taɓa Najeriya, gashi code ɗin Najeriya ya fito +234. To nan kuma sai ka sanya, idan daga nan a nan ɗin nan kuma sai ka sanya lambar da aka yi banning ɗin WhatsApp ɗin da ita, ma'ana lambar da kake amfani da ita aka yi ma banning na WhatsApp ɗin, kamar haka. To bayan ka gama sanya lambar da aka yi ma banning, wacce aka yi ma banning ɗin WhatsApp ɗin, ita za ka sanya a nan. To bayan ka sanya, sai ka ƙara ja sama, sai ka rubuta email ɗinka. To bayan ka rubuta email ɗinka, sai suka ce "Confirm email address", sai ka sa a nan ɗin, sai ka sake rubuta confirm wannan email ɗin, ita za ka sake maimaitawa, wacce ka sa wannan ɗin ta farkon nan, ita za ka sake maimaitawa a nan. To yayin da ka sake maimaita ta a nan, sai ka sake janyowa sama. Yayin da ka janyo sama, suka ce "What do you use WhatsApp?" Da me kake yin amfani da WhatsApp ɗin? Da Android ne ko da iPhone ne ko da kwamfuta ce desktop ko kuma laptop, sai ka zaɓa, ko iOS ne kake amfani da su, sai ka zaɓa. Idan Android ne, sai ka dawo da wannan ɗigon nan, kaga ta koma Android. To bayan ka zaɓa, sai ka yo ƙasa kuma. To a nan ɗin "Please enter your message below", a nan za ka rubuta ƙorafin naka da ma'ana ƙorafin da kake so ka tura zuwa ga WhatsApp ɗin kamar haka. To ni da ike na yi paste, na riga na rubuta abin da ya kamata a ce ka rubuta ɗin, zan rubuta a nan, kuma zan ajiye a comment section na bidiyon nan, kuma zan ajiye a description na wannan bidiyon. Idan kana so, sai ka je ka ga abin da na rubuta, ka rubuta exactly abin da na rubuta. Kamar ni yanzu zan yi paste ɗinsa kamar haka. To gashi na yi paste ɗin shi kamar haka yadda kuke gani ɗin nan. Gashi nan na ce "Hello WhatsApp support, my WhatsApp account." To a nan ɗin nan yadda kuka ga wannan +23 ɗin nan, to a nan za ka sa number da aka yi ma banning ɗin ne na WhatsApp ɗin. Bayan ka sa number da aka yi banning ɗin na WhatsApp ɗin, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa kuma aka ce "Best regard". To a nan da aka ce "Your full name", sai ka sanya sunan da kake amfani da shi a WhatsApp ɗin da aka yi banning ɗin WhatsApp account ɗinka na WhatsApp ɗin da aka yi banning ɗin da shi, sunan da kake amfani da shi. To a nan shi za ka rubuta, a nan gurin ɗin shi za ka rubuta. Ka ga dai duka Turanci ne, duka bai kai ya kawo ba, duka ka ga iyakarsa gabaki ɗaya. My WhatsApp account number ta was recently banned and I believe this might have been a mistake. I always use WhatsApp according to the term of service and I do not engage in any activity that violates your policies. Kindly review my account again, as I rely on WhatsApp for my personal and professional communication. I would appreciate it if you could restore access to my account. Thank you for your understanding and support. Ka gani, best regard, your full name. To shi wannan shine abin da ya kamata ka rubuta, gashi a taƙaice. To insha Allahu rabbi, da zarar ka rubuta wannan, ga guri nan a ƙarshen ƙasa aka ce "Next", sai ka taɓa wajen wannan next ɗin. To da zarar ka taɓa wajen wannan next ɗin, za su baka wajen kuma za ka ce sending. To in Allah ya so ya yarda, ka jira 24 hours, bi iznillah rabbi, matuƙar ka bi yadda ka ga na rubuta ɗin nan, kuma ka ga yadda na yi ɗin nan, za su gyara ma WhatsApp ɗinka kai tsaye. Idan ka ga ba su gyara ma WhatsApp ɗinka ba a wayar da ka wannan, to ka samu wata wayar ka ce ka jarraba buɗewa a ita, domin idan ya kasance wayar ka London use ce, to da wuya su buɗe ma a London use.
Dan yawanci yanzu London use WhatsApp baya aiki a cikinsu. Ka samu wata wayar wacce ba London use ba ka buɗe, insha Allahu rabbi za ka ga sun dawo ma da WhatsApp ɗinka ba tare da wata matsala ba. Ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.